Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka kasancewa a cikin darasi na uku a yadda ake posting a Blogger. Kada ku manta kuna tare da Masawar Ɗan Masani Shinkafi, wakilin masu ma Najeriya News Update, kuma ɗan uwanku insha Allahu, abokin aikinku. Kamar yadda muka tsaya inda ake posting a Blogger, nan ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am, kamar yadda kowa ya sani, ta Chrome ake shiga. Bayan ka Chrome nika jin anan muka tsaya a kwanakin baya, inda muka tsaya a darasinmu na biyu. To anan za mu ci gaba ne insha Allah. A darasi na biyu, kamar yadda kowa ya sani, to insha Allah cikin iyawar Allah Subhanahu wataala za mu tsaya ne, mun tsaya ne inda ake saka link a yanzu. To bayan kowa ya ci gaba da rubutun shi, ka ci gaba rubutunka, ka zo ƙarshe a inda ake son ƙarshe, duk wakilin mu a cikin posting, to ana buƙatar sai ka zo ƙarshe ne zaka rubuta sunanka da number ka da email ɗinka misali. To insha Allahu bayan a ƙasan rubutun, bayan ka kammala dukkan rubutun da za ka yi, sai ka rubuta daga wakilinmu wurin Masawar Ɗan Masani Shinkafi. Ma'ana bi ma'ana ina bada misali daga gare ni ne. Ka rubuta sunanka da kuma number ka da kuma email address ɗinka. In kuma da sunanka ne da number ka za ka rubuta, in kuma da sunanka ne da email address ɗinka, duk abin da ka ci yayi maka. To insha Allahu bayan ka yi haka nan, sai ka ce to yanzu ya za a yi? Sai ka ce kana son wannan shi shafin, shi wannan rubutun, ka aje shi cikin wani wuri wanda kamar azuzuwa ne. Misali insha Allah bari in baku misali, sai na fara faɗa muku. Akwai wani abu da ake kira label a cikin shi website. To shi ana nufin wuri ne kamar class class ko wani rubutu kamar akwai inda ya dace a ajiye shi. Wani rubutu kaga na labaran duniya ne, to a cikin wannan wuri ya kamata a rubuta ma labaran duniya, a zanki ajiye shi wannan wuri. Sannan wannan wuri kuma akwai wuri inda aka ce makaranta, wani ilimi ne na faɗakarwa, nan za a rubuta shi. Akwai kuma faɗakarwa, akwai tunatarwa. Misali idan kana son ka saka wannan rubutu shafi domin kai da al'ummarka, duk da yake wannan ban misali kamar haka. A ƙasan rubutun kun ga an rubuta makaranta, taskar ilimi, teach, sai kuma tunatarwa. To waɗannan label label ne, watan a makarbar zuzuwa ne. In ni rubutu wanda mai kama da ilimi ne, kamar koyarwa ce, to zan sa shi a makaranta. In ni rubutu kamar taskar ilimi, wannan wani ilimi ne masu muhimmanci da ya kamata a shi. Tunatarwa kuma wani ilimi na faɗakarwa ko tunatarwa akan abin da aka sani da sauransu, nan cikin sa su. Labaran duniya, to in ka zo ba wai zaka rubuta bane, in dai akwai shi a nan rubuce zaka danna shi ne. Kaga makaranta, kamar makaranta naka son in sa, kaga zaka danna shi ne saboda ka gane a rubuce. Idan ko ba ka gane a rubuce ba, sai ka rubuta. Ka gani, sai ka rubuta. Misali kamar ina son labaran duniya, sai in rubuta labaran duniya. Idan kuma ka gani a ƙasa a rubuce, ba wai dole sai ka rubuta labaran duniya ɗin ba. Ka gani, idan ka sa shi haka shikenan. Amma ga wanga ilimin kamar koyarwa ce muke, bai kamata a ce labaran duniya ba ne, makaranta ne. Ka gan shikenan, sai in sa don ga nan ƙasa, shikenan ya shiga insha Allah. To ka kasa label ka, to akwai wani rubutu idan aka shiga cikin wannan abincin a wajen website, watan can a body din shi insha Allah, to za a ka gani label label ɗin a tsare insha Allah. To a cikin duk wanda ka shiga zaka isko waɗannan rubuce rubucen kaɗai ne a cikin su. Da fatan an fahimta. To idan ka duba a nan ga su masu bibiyar mu, za ka duba cewa akwai compose a nan ne, compose, akwai HTML. Idan ka dawo ka duba rubutun da kyau, idan ka dawo HTML za ka ga ya canza maka, komi ya koma. To wannan ne da yake karatu ne mai nesa. Idan mutum kila wata ran yana iya rubutu ya samu matsala, ya yona ya ga rubutu ya cakushe mishi, ya kuma ba yadda za a iya ganewa, to yana iya yin zooming sai ya dawo confuse. To insha Allah shikenan ya koma haka. In ka koma shikenan ya koma, rubutun ya koma da yake din insha Allah. Da fatan an fahimci abin da nake nufi. Idan ya zama na an yi haka, to cikin iyawar Allah Subhanahu wata'ala dukan abin da ake buƙata insha Allahu to ai watan an saka posting, an yi headline, an yi komai da komai, an yi komai da komai cikin iyawar Allah shikenan. Sai mutum ya ga to yanzu me ya kamata illa ya posting. To kafin ka yi posting, sai ka dawo ka bibiyi rubutunka, saboda dubban al'umma za su karanta shi. Sai ka ga me kuma me ka aikata kuskure, kuma me abba ka yi ba. Abinda kaga ka aikata, ka shirya, ka yi komai insha Allah, sai ka dawo wajen updating ɗin nan. A kayan ka yi posting, dai baka yi saving din post rubutun ba, za ka ga an rubuta publish insha Allah, watan ka tura. Amma idan ka yi saving ka sake dawowa wajen gyara, za ka ga an rubuta update, sai ka danna update din.
To da ka danna update ɗin, ga yanan posting ɗin ya tafi insha Allahu. Ga yanan ya yi saving, bi ma'ana ya tafi. Kaga nan zero, mutum ko guda bai gani ba. Nan sako comment ko guda ba a yi ba. Sai in kana so ka ga yadda ka yi rubutun insha Allahu. Idan ma tun kana cikin nan abubuwan ban gaya maka wani abu ba. Idan kana cikin nan kake son ka ga yadda rubutun ka ya kasance a bayyane, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta preview. Ga yanan ne a gaban, ga yanan preview insha Allahu, sai ka danna shi. Website ɗin zai buɗe. Ina jin matsalar network ɗin ne yasa bai buɗe ba a can waliha ɗin. Amma idan kana son ka ga yadda rubutun ka ke kasancewa, to a nan za ka danna. Amma saboda matsalar network ƙila ba zai bari ya buɗe ɗin ba. Insha Allahu za mu iya dawowa baya. Dama na nuna muku ne saboda wataran da sauransu, duk da magama magana lecture ɗin ba. Amma a yau za mu tsaya a nan cikin iyawar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan muka tsaya a nan ta ka shirya posting ka ta yi da shi insha Allahu. Idan ma buɗe shi za ka yi, to shi kenan. Amma posting ya tafi ga insha Allahu. Ga shi yanzu yana ƙoƙarin buɗewa ne, duk da network yana shirin hana shi, domin mu ga ya posting ɗin mu ya kasance kuma ya ya kamata ya kasance, ta ya muka yi aikin ko muka yi in mun kuskure za mu iya gani nan kai tsaye. To da yake to ga yanan Ma'asuma Nigeria News Update, kamar yadda kuka sani a can mun sashi yayi baki. Ga yanan hoton sai ya dama Asuma. Mun ga wancan rubutun ya bambanta nan. Ga yanan Ma'asuma shafi domin kai da al'ummarka. Nan kuma karanta wannan, ka gani a wannan abun da muka ce mutum ya danna shi, shikenan zai bayar. Kaga idan ka kammala, shikenan cikin iyawar Allah sai ka kaga mai karatu idan ya zo zai danna wannan rubutun, shikenan ya tsunduma cikin karatu ne. Sai kuma sunanka da sauransu da dai dukkan abubuwan dai da ga yanan sunan shafin ɗinka da sauransu. Ga yanan duk abin da ya kamata. Ga yanan shikin iyawar Allah kamar yadda kuke gani dai duka abin ya tsaru. Kafin mu zo da darasi na gaba, da fatan an fahimci wannan darasin cikin iyawar Allah Subhanahu wataala. Kada ku manta illa wannan abun ne domin koyar da junanmu da kuma tunatar da junanmu akan wannan aiki. A mai da muhimmanci ga wannan aiki domin shine abin da muke tunanin ya zama tsiranmu a gobe alkiyama. Allah Subhanahu wataala ya tabbatar da mu, ya kai ladar a gurin su Shahid Ishaq Muhammad Suleiman, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ji ma jarumi wakilin Ma'asuma Ishaq Muhammad Suleiman.